Ka tambayi duk wani mutumin industry, sai dai ya ce maka ni ba na son Aisha ne. An bai isa ya ce ba mutumin kirki ba ce, ko kuma ga abokin faɗanta, ko kuma ga wani abu da ya haɗa su. In ma wani abin ya haɗa su, zaka samu ita ne aka shi ne ya mata laifi, kuma a ƙarshe ita za ta yafe masa. Sai dai ka ce kai ba ka san daman wannan, ko ba za a hana ba, amma baka saka ce ba mutum mai kirki ba ce. Dan duk wani producer ko director da ya aiki da Aisha sai ya so ya ce ya ƙara ya ta ƙara zuwa gurin aikin shi, sai dai in bai samu dama ba, dan ita ba abun da ya dame ta ba.
Wasu dai abin da ke fassara shine kawai ka yi wa Aisha Humaira ne wannan waƙa. Me za ka faɗa yanka?
Eh to ai daman duk mai suna Aisha sunanta Humaira. Saboda ita kuma waƙa ina ganin in ma bai fahimta ba za ta nuna kanta, saboda waƙa ce aka yi ta fim. Waƙa ce tsakanin Ali Nuhu da Aisha, uwar gida da mai gida ce suka yi. Me aka ta shi Ali Nuhu zai ƙara aure, shi ne yake so ya yi mata, zai mata kishiya. To da ta zo, me aka ce, bai ma san za ta zo gurin taron ba, saboda an yi a munafunce. To da ta zo ya ga ta yi fushi, shine yake mata wannan waƙar, ki ban mana kuka Aisha.
To da na ƙirji.
Eh, waƙar da na ƙirji yawa. To ka gani ma kai ka fitar da ni. To wannan ita waƙar, alhamdulillah, waƙar Allah ya mata albarka. Da yawa mutane suna cewa kaza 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 kaza, amma dai fim ne aka yi na sunan fim ɗin A Cikin Biyu.
Nan ba wai zancen zuci ba ne kamar yadda mutane suke.
Ba wai zancen.